Najeriya sun ce za su haɗa kai domin yaƙar muradin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na dokar harajin da ya aike wa zauren majalisa don amincewa. Inda suka ce wannan doka cutarwa ce ƙarara ga tsarin da arewacin Najeriya ke tafiya a kai.
To wannan abin an kawo shi cikin kwana 5, 6, sati ɗaya ana so a tabbatar cewa an sa doka wannan. Mu kuma muna ce a yi hankali a duba tabbatar cewa wannan abun ko mu ba ma nan yara mu za su amfana. Wannan wani abu ne wanda mu a ganin mu cewa zai kashe arewa gaba ɗaya.
Tsarin rabon kuɗaɗe zai fi amfani a jihohi kamar Lagos da Ogun, yayin da ya yi watsi da sauran jihohin, musamman na arewacin Najeriya.
Wasu daga cikin 'yan majalisar tarayya sun ce ba su ga ta inda wannan doka za ta cutar da arewacin Najeriya ba, illa ma dai taimakawa yankin da a yanzu ba sa samun kuɗaɗen shiga mai yawa. Inda Honorable Abdulmumin Jibril Kofa ya ce abin takaici ne yadda ake juya tunanin al'ummar arewacin Najeriya kan wannan doka.
Da ke dai ni na san tsakanina da Allah ban yi wani abu don in cutar da arewa ba, kuma zan taɓa yin wani abu a rayuwana don in cutar da arewa ba.
Dole Abdulmumin Jibril Kofa shi an riga an nuna masa a majalisar nan in kana so a yi da kai fa sai ka goyi bayan zalunci. Barau kuma shi ya cuci jama'ar Arewa. Barau ka ci amanan mutanen Arewa.
Wannan haraji zai cutar da arewacin Najeriya, amma kana tsayin daka na cewa sai an tabbatar da wani abu don biyan buƙatar wasu. Duk wanda baka taba dan majalisa sai ce kai ne matsala. Me isa?
Akwai ra'ayoyi mabambanta kan wannan sabata juyatta da ta shafi gyaran dokar harajin VAT a Najeriya.
Ba Barau ba kowaye, in dai ɗan arewa ne, yadda aka sa hannu aka tabbatar da wannan doka, ka sani kujerarsa ta salwanta.
Ba ƙudiri ne da Barau ya kai ba, wannan tsari ne na wato gwamnatin tarayya, shugaban ƙasa shi ya kai wannan abu.
Karfa kamanta Barau Jibrin dan arewa ne, kamata ya zama mai kishi na kin yadda da wannan. Aka ki turo ma a fafiyo shugaban majalisa i jagoranci abin, aka sa Barau Jibrin saboda mai dan arewa ne, kashe yan uwanka.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Ana ci gaba da tattaunawa tare da nuna yatsa tun bayan ƙudurin dokar haraji da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya aike wa majalisar dokokin ƙasar nan don yin muhawara a kansa, ya tsallake karatu na biyu a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Ƙudurin wanda ke ci gaba da janyo takaddama tsakanin 'yan ƙasar nan, gwamnatin Tinubu na ganin cewa zai taimaka wajen inganta tattalin arzikin Najeriya. An da yi zazzafar muhawara a zauren majalisar dattawan ƙasar nan a ranar Alhamis ɗin da ta gabata tsakanin masu goyon bayan wannan ƙuduri da masu adawa da shi da suka riƙa kiraye-kiraye domin a yi watsi da shi. Ƙudurin dai ya fuskanci turjiya mai ƙarfi musamman daga jihohin yankin arewacin Najeriya waɗanda ke fargabar idan an amince da ƙudurin zai mayar da yankin baya ta fuskar tattara kuɗaɗen shiga da kuma ƙarfin tattalin arziki. Tuni dai waccan doka ta tsallake karatu na biyu, kuma tsallake karatu na biyun da ƙudurin ya yi a zauren majalisar wani mataki ne na kama hanyar amincewa da shi domin ya zama doka a wannan ƙasa. Bayanai na nuna cewa shugabannin majalisun na ci gaba da wani zama don tattaunawa domin shawo kan sauran 'yan majalisar su amince da ƙudurin dokar, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ke neman a gaggauta amincewa da wannan ƙuduri domin ya fara aiki a ranar 1 ga watan Janairu na shekarar 2025. Ɗaya daga cikin abubuwan da ke janyo cece kuce akan ƙudurin dokar shine batun harajin da ake cirewa daga kuɗin da mutum ke samu, wato personal income tax a turance. Kuma a sabon ƙudurin dokar an sake fasalin harajin da ake cirewa daga aljihun jama'a, inda gwamnatin tarayya ta yi ikirarin cewar za a ɗauke nauyin haraji daga kan masu ƙaramin ƙarfi. Ƙudurin dokar dai iya ce ba za a buƙaci mutanen da ke samun kuɗaɗe da suka yi ƙasa da naira 800,000 a shekara ba su biya haraji har sai kuɗin da suke samu a shekara ya kai miliyan 2.2 kafin ya fara biyan harajin kashi 15 cikin 100.
Sai dai kuma gwamnonin arewacin Najeriya sun ce za su yi duk mai yiwuwa don ganin wannan buƙata ta shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ba ta kai ga gaci ba, domin kuwa amincewa da dokar kamar gurgunta yankin arewacin Najeriya ne ta fannin kuɗaɗen shiga. Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, cikin wata tattaunawa da ya yi da sashen Hausa na BBC, ya ce dole ne ya yi tir da wannan ƙuduri, inda ya bayyana cewar akwai ƙudurori a baya da suka shafe shekaru ana jayayya a kai, amma kuma abin mamaki a wannan gaba ƙudurin gyaran dokar harajin zai iya tsallakewa a kwanaki kaɗan.
Mun yi tir da wannan dokan da aka kai a National Assembly. Zai kawo koma baya ma kasan arewa. Ba arewa kadai ba ma, South East su ma za su samu problem, da South South, South West din ma, har da su Oyo, su Osun, su Ekiti, Ondo, duk za su samu problem. Su kuma suna gaya mana wai cewa wannan abin zai kawo koma baya ga Lagos. To mu muka ce, ah, inda haka ne, ba ma so Lagos ya yi baya, ya kamata a bar yadda muke yanzu. Wannan ba adawa ba ne, wannan wani abu ne wanda mu a ganin mu cewa zai kashe arewa gaba ɗaya. Don saboda haka mun kira kowa da kowa da shugaban kasa Bola Tinubu ya kamata ya zanna ya duba wannan abin, don saboda arewa in ka zuba board nashi, kashi 60 aka bashi a arewa. Ya daina jin maganar wayansu mutane cewa fa mutane arewa ba sa son shi. A'a, in an yi mana abin da muke so, shikenan. Mu abin da muke so yanzu, maganan wannan tax wannan kar a yi.
Ku kuna tunani kamar ku gwamnonin arewa haka za ku kira sanatoci da 'yan majalisar wakilai na arewacin Najeriya ku zauna tare ku nuna musu cewar wannan abu ba za ku yarda da shi ba?
Za mu zanna tare, kuma mun riga mun yi magana. Amma mu abin da muke so, me ya sa ana hanzari? Akwai petroleum bill wannan da aka kawo, ya kai kamar shekara 20 yana National Assembly kafin aka zantar da shi. To wannan abin an kawo shi cikin kwana 5, 6, sati ɗaya ana so a tabbatar cewa an sa doka wannan. Mu ko muna ce a yi hankali, a duba, tabbatar cewa wannan abun ko mu ba ma nan, yara mu za su amfana. Fitinan da muke ciki tukuna, mu a ganin mu kuma wannan bill ɗin ya wuce, ko salary ba za mu ya mu biya ba. Ko an biya yanzu, muna gani shekara ɗaya zai zama masifa. Tunda abin da mu muka ce ba ma so, Lagos ya ce shi ma zaɓin zai mai da shi baya. To inda haka ne, me ya dame su? Su yi haƙuri mana, su bari National Assembly members na arewa, House of Rep da na House of Assembly, ba arewa kadai ba ma, wato South East da kuma South South ko South West din ma akwai wanda ba sa so. Wannan abun bai nuna cewa muna adawa da gwamnati ba. Wannan abun ra'ayin mu ne, kuma zai mai da mu baya yadda muka gani. Kuma na kira duk mutanen House of Rep da Senator kar su yi tafiya, su zana daram, kuma kar kowa ya sayar da mu, a yi hankali. Kar kowa ya zai ce muku wai a'a, shugaban kasa ya faɗa haka haka. A'a, ba haka ba ne. Wannan siyasa ne, mun yi shi, mun jafa mishi kuri'a, ba mu ce wani abu ba, amma aka dawo wannan abun, wannan matsala na tax wannan, muka ce wannan abun ba zai fi mu ba.
Kana ganin cewar watakila idan aka ba 'yan majalisa watakila toshiyar baki, za su iya yin abin da ba kwa tunani?
To abin da yake tafiya ana maganganu, amma dai ba mu da tabbas, amma ka san muna cikin Najeriya ne. Ni dai abin da nake fada, kowa ya mai da hankali ga kasanci. Akwai yaranka, akwai jikokinka, akwai yan uwanka da suna kauyenku da state naka. A mai da hankali, duk abin da in an sa hannu zai kawo koma baya ba ga arewa, koma baya ga wani jiha, mu ba za mu so ba. Kuma amma muna so mu sake jaddada ma shugaban kasa, mutanen arewa sun same ka, don saboda haka wannan abin da muna kukan nan, ka duba shi ga idon rahama, a tabbatar cewa duk abin da ana yi ba zai kawo mana koma baya ba.
Gwamnan jihar Borno kenan, Farfesa Babagana Umara Zulum na jam'iyyar APC. Sai dai kuma akwai masu ganin babu shakka dole ne gwamnatin tarayya ta fi fifita muradan talakan da ake mulka, wanda shi ke da wuƙa da nama wajen tabbatar da zaɓar waɗanda suke ganin za su iya jibantar lamuransu. Ko da a nan ma dai ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa wadda take da ofishi a Najeriya ƙarƙashin jagorancin ambasada Abdullahi Bakoji Adamu ya ce ƙarin harajin da aka samu cutarwa ne ga jin daɗin talakan Najeriya. A don haka dole ne ma su ɗauki matakin kaiwa gaba don shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya janye wannan buƙata tasa, ganin cewar amincewa da dokar zai iya taɓa wasu hukumomin gwamnati da a yanzu suke da alfanu ga fannin ilimi da kimiyya da fasaha, musamman ma hukumar nan ta NITDA da kuma asusun tallafawa makarantun gaba da sakandare wato TETFund.
Babban damuwar mu su ne ƙarin haraji akan kayayyakin yau da kullum, ƙarin daga kashi 7.5 zuwa kaso 10% daga shekarar 2025, wato shekara mai zuwa kenan na kwanan nan da za mu shiga nan da wata ɗaya ko makamancin haka. Wannan tabbas zai jefa talakawa cikin matsanancin talauci. Sannan rabewar kuɗaɗe maras adalci, wato rabon da ake shirin yi na rashin adalci. Tsarin rabon kuɗaɗe zai fi amfani a jihohi kamar Lagos da Ogun, yayin da ya yi watsi da sauran jihohin, musamman na arewacin Najeriya. Illoli kan harkar ilimi da kimiyya. Sabon tsarin zai rage tasirin wannan ma'aikata ta TETFund da NITDA, wanda zai kawo koma baya ga ci gaban ilimi da fasaha a Najeriya. Idan har an zartar da waɗannan tsare-tsare, za su kawo wato ƙarin rashin daidaito, za su kawo talauci da kuma koma bayan tattalin arziki a ƙasar. A matsayinmu na ƙungiya mai matsayi a ECOSOC, za mu ɗauki wannan batu zuwa ga headquarter mu kuma mu yi amfani da kafafen duniya don kare haƙƙin 'yan Najeriya. Muna kira ga shugaban ƙasa da ya sake yin la'akari da waɗannan tsare-tsare kuma ya fifita jin daɗin al'umma akan tara wani haraji. 'Yan majalisa su tabbatar da sun yi nazari mai kyau tare da gyara dokokin domin tabbatar da adalci. Gwamnoni da malamai su ja hankalin jama'a da wayar musu da kai game da illolin da ke tattare da wannan dokar haraji. Wannan kira ne na haɗin kai domin tabbatar da adalci da daidaito. Rashin magance wannan batu zai jefa talakawa cikin kunci da wahala. Ƙungiyar mu ta kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa muna nan daren dam wajen kare mutunci da kuma haƙƙin duk wani ɗan Najeriya.
Ambasada Abdullahi Bakoji Adamu kenan, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa da ke Najeriya. To amma akwai masu ganin gwamnatin ta sake sabon salo domin 'yan majalisar su amince da wannan buƙata ta shugaban ƙasa. Wanda wasu ma ke ganin shugaban majalisar wakilai Right Honorable Tajudeen Abbas na ƙoƙarin tattara wasu 'yan majalisar don tirsasa musu wannan buƙata. Batu ne da Alhaji Bashir Hati Jantile ya ce dole ne ya ja hankalin shugaban majalisar don gujewa kitso da kwarkwata. Don kuwa yana ganin amincewa da waccan doka tilas za ta shigar da al'ummar arewacin Najeriya matsanancin hali.
Wannan haraji zai cutar da arewacin Najeriya, zai cutar da al'ummar gabaki ɗayanta, amma kana tsayin daka na cewa sai an tabbatar da wani abu don biyan buƙatar wasu. Duk wanda muka taba dan majalisa sai ce kai ne matsala. Me isa wannan mukami da Allah ibaka ba ta ba ne ibaka ba, ba APC ce ta baka ba. Daman Allah ya rubuta a lauhil mahfuz cewa sai ka zama, kuma ka zama. Ai 2015 ba inda Tinubu bai yi ba a duniya sai Femi ya zama sifika, don yana ganin shi na leader APC. Amma da kai da komai aka yi zaɓe, Allah ya zaɓi Dogara. Sanda Tinubun baya so kuma Allah ya zaɓi Femi. Na tattauna da 'yan tarayya na Arewa sun kai 187, kowa ya tabbatar min kai ne matsala. Ka hura musu wuta sai sun baka goyon baya. Ka tabbatar da wannan bil na haraji da zai lalata rayuwar waɗanda ba ma haifafa a rayuwa ba, zai lalata zamantakewar Arewa, zai kuma lalata zamancin shugabancin na Arewa, domin za mu koma bayan Yarbawa ko muna so ko ba masu. Duk abin da ka shuka shi za ka girba. In ka shuka alheri, mai girma iya Zazzau, za ga alheri. In ka shuka akasinsa, to haka za ka gani, domin Allah ne ya faɗa. Mai girma Sifika Tajudeen Abbas, kai tunanin ta inda ka fito arewacin Najeriya, gangin abu ne na wata kabila, gangin abu ne na wasu mutane suka haɗa kai suke so su rusa abin da ake yi arewacin Najeriya, domin sun riga sun sa ɗan ba gashi nan, kai shaida ne abin da ake a Kano. To waɗannan mutanen kuma a gida su ne suke so kuma sun tsallako, sun huda, sun ga jini. Daman shi isa idan bala'i idan so dan uwanka taimaka masa kare, in gaji zai shafe ka. To sun huda sun ga jini abin da suka hada a Kano. Ka kauce, ka je ka gaya musu wannan abu zai yi ba, domin mutanen ka sun ce zai cutar da su, zai cutar da 'ya'yansu da addinin su. In kuma kai mun baka da Allah.
Ibsa Bashir Hayatu Jantile kenan, guda daga cikin masu bibiyar harkokin siyasa da zamantakewar yau da kullum. Wasu daga cikin 'yan majalisar da suke ganin wannan doka lokaci ne ya yi da ya kamata al'umman Najeriya, musamman Arewa, su gane dokar nan fa maslaha ce ga talakan wannan yanki. Ganin yadda dokar akwai sadarar da ke cewar jihar da aka yi amfani da wasu kayayyaki ita ce za ta amfana da tsarin harajin VAT, saɓanin yadda dokar take tafiya a halin yanzu.
Honorable Abdulmumin Jibril Kofa na daga cikin 'yan majalisar da kurarsu ta yi kuka kan amincewa da waccan doka. Ya ce ba shi da wata manufa ta nufaƙa ga yankin arewacin Najeriya, don haka ma ya sanya zuciyarsa amincewa da dokar da za ta zamarwa wannan yanki maslaha.
Kuma wayannan abubuwan da ake magana, wallahi tallahi ba abubuwa ne da za su cutar da talaka ba, abubuwa ne da za su gyara dokanmu. A tarihin Najeriya gaba ɗaya, wannan ita ce doka na farko da aka cire wa talaka harajin VAT a kayan abinci, ko naira ɗaya ba zai biya ba, zero VAT. Harkar ilimi, zero VAT. Harkar lafiya, zero VAT. Kai har ɗalibai wanda suka gama makaranta za su fara aiki, in kuɗin hayarsa bai cika ba, akwai abin da ake kira exemption, za a ɗaga masa kafa a ba shi dama, ba zai biya wannan VAT ɗin ba, zai biya kuɗin hayar gidansa. Wannan abin da muke cewa minimum wage, wato albashi mafi karanci da za a biya, to dukkan mu gaba ɗaya muna biyan haraji, amma gaba ɗaya duk mutumin da ke karɓan wannan minimum wage an ɗauke masa, ba zai biya ba. Kuma 'yan kasuwa masu ƙananan jari, wanda Bature ke kira small and medium scale enterprise, kaso 97 a bisa ɗari gaba ɗaya duk wasu kayayyaki da za su fito da shi na saidawa gaba ɗaya an ɗauke musu harajin VAT. To amma in na saurari mutane suna cewa wannan doka za ta cutar da talaka, za ta cutar da talaka, abin sai ba ni mamaki. Ai abin da ya fi damun mutane shine wannan zancen cewa wajen kaso na raba kuɗi za a cutar da arewacin Najeriya. Alal misali, a ce a'a, siminti, an buga siminti an kawo arewa ko Kaduna ko Kano, an saida a Kano, amma kuɗin za a je a biya a inda headquarters na wannan kamfanin aka yi rajistar ɗinta. A yadda dokar take a yanzu, abin da ke faruwa kenan, shi yasa ake cutar da, ban cika son mu rinka cewa arewa ba, domin akwai jihohi su ma da dama da suke fuskantar wannan matsala, su ma suna wannan consumption ɗin, amfanin a wajen ake yi, amma kuma mafi yawanci inda aka rajistar headquarters, wanda kowa ya san Lagos ya fi yawa, a Lagos ake turawa. Albishirinka, ita wannan sabuwar dokar wallahi tallahi ta canza wannan. Yanzu dokar ta canza, an dawo da shi duk inda aka sai da abu, mutane suka yi amfani da wannan abun, wannan jihar ita za ta amfana. Za ka ji mutane suna cewa ai Ƙofa ya ce kaza, Ƙofa ya ce kaza, Ƙofa ya ce kaza. Ni wannan abubuwan duk ba su dame ni ba, inda ke dai ni na san tsakanina da Allah ban yi wani abu don in cutar da arewa ba, ko ba zan taɓa yin wani abu a rayuwana don cutar da arewa ba, ko ba a taɓa kama ni da laifin wani abu da ni a rayuwana tun da aka zaɓe ni hawa huɗu yau a majalisa, ban taɓa yin wani abu na cutar da arewa ba. In ma wani abu ne, na yi abin da zan taimaka wa arewa. An dakatar da ni daga majalisa shekara 2, wa ya taimaka mu? Kotu na je, shekara 2 ina kotu, ba a dawo da ni majalisa ba sai zaɓe saura wata 6, amma na sake komawa kuma na sake cin a zaɓe na.
Honorable Abdulmumin Jibril Kofa kenan, dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Bebeji da Kiru a zauren majalisar tarayya. Gaba ce da 'yan siyasa irin su Nafi Usama Tukagga ke ganin duk halin da ake ciki akwai sa hannun wasu daga cikin wakilan al'umma a zauren majalisar dattawa da kuma ɓangaren zauren majalisar tarayya.
To saboda haka Abdulmumuni Jibril Kofa a yanzu idan ca za a yi za a yanka mutanen arewa a dafa su a saida, na rantse da girman Allah Abdulmumuni Jibril Kofa zai iya sa hannu, zai iya sa harewa, zai iya goyon baya, domin ban ga laifinsa ba daidai da musu ƙala zarratin. Domin lokacin da ya so a yi gaskiya, duk 'yan majalisun Najeriya, na rantse da girman Allah, babu wanda ya ta kukan cewa an yi cushe, an yi faɗin, aka ƙi saurararsa a wannan lokacin. To kaga dole Abdulmumuni Jibril Kofa shi an riga an nuna masa a majalisar nan in kana so a yi da kai fa sai ka goyi bayan zalunci. Barau kuma shi ya cuci jama'ar arewa. Barau, ka ci amanar mutanen arewa, ka yaudare su, ka ci amanar 'yan arewa. Kar ka manta ka taɓa yin ɗan majalisar tarayya a Tarauni, amma da ka faɗi daga majalisar nan sai da aka manta da tarihin kama Barau Jibrin. Allah ya tarfa garin Kanono Ya dawo da kai ka zama sanata. Yau Barau a ce da kai ake haɗa kai ake cin amanar talaka. Talakawa sun kyautata maka zato. 'Yan Kano ta arewa nan sun kyautata ma zato gaba ɗaya. Kano ma da Santaral ɗin da Kano ta kudu da ta arewa duka an kyautata ma zato, har magana takarar gwamna kake. Ka tuna yau wanda ka gaji kujerar nan a gurinsa, Bello Hayatu Gwarzo, ka tuna irin sharafin da ya akan kujerar sanata ɗin nan. In an ce zai bata ma a mafarki kila zai ga ƙarya ne saboda fawar jam'iyyarsa a lokacin da fawar mulki. Amma yau babu shi, babu maganarsa, ko ɗuriyarsa ba a ji. Yau magana ake ta Barau. Ina su Malam Ibrahim Shekarau? Ka tafi Kano ta kudu, ina su wannan sanata Mas'ud El Jibril Dogo? Ina su Kabir Gaya? Duk mutanen da suka yi kujerar nan yau fa an manta da tarihin su. Ka ji tsoron Allah. Ubangiji Allah ya saka sanata Indimi da alkhairi, domin a kaf arewa ba mu da sanata da ya fi sanata Indimi.
Yana wannan jawabi ne a lokacin da Musa Magaji Gausu daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ke ganin wasu 'yan koren shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ne ke ƙoƙari ganin wannan doka ta samu wucewa. Da ya ce Sanata Barau I Jibril ya nuna baya kishin yankin arewacin Najeriya.
Wai 'yan arewa ake amfani da su mu kashe kanmu da kanmu, mu ci mutuncin kanmu da kanmu, mu wulaƙanta kanmu da kanmu don buƙatar mutum ɗaya.
Wai su waye to manyan arewan da ake amfani da su?
Ai jiya ka ga majalisa inda aka yi. Ka ɗauki Deputy Senate President jiya, irin sa'in sa'in da suka yi da Ndume, ai ya fito ya nuna maɗallakan shi ba ɗan arewa bane, kuma baya kishin arewa akan harkar zancen haraji ɗin nan. Duka al'umma arewacin Najeriya da duk mai tunani, mai ilimi, mai hankali sun ce harajin nan a haƙura da shi, kada a yi. Kai hatta da hukumar da take kula da harkar haraji ta ƙasa ta ba shugaban ƙasa shawarar cewar a fasa wannan abu, yin wannan abun ba shi da alheri. Amma shugaban ƙasa shi kaɗai, saboda shi kishinsa jihar Lagos ita ce jiha a tare da shi, idan an yi jihar Lagos ce za ta amfana, don haka in dai za a yi kowa ma i mutu ko kowa ma i rasa.
Amma tun da su ne da alhakin gyaran majalisa, baka jin abin da shi Deputy Senate President Barau Jibrin ya yi yana kan layi, la'akari da cewa sai an bi ka'ida ta in ma za a yi watsi da wannan abu kuma a ce an yi watsi da shi?
Karfa ka manta Barau Jibrin dan arewa ne, kamata ya zama mai kishi na kin yadda da wannan. Amma dan
Amma ai akwai ka'ida kuma da ake bin matakai matakai ko?
Duk da ka'idar da ake bin matakai matakai, ai ka'idar da ake bin matakai matakan ne aka sauɗe, aka ki turo ma Akpabio shugaban majalisa i jagoranci abin, aka sa Barau Jibrin saboda mai dan arewa ne, kashe yan uwanka. Ainihin ministan tsaro dan arewa ne, mataimakin ministan tsaro dan arewa ne, amma muka tsinci kanmu a wannan yanayin da hali da ake ci don kwaɗayi irin na ɗan arewa na abin da zai samu, ba tunaninsa al'ummarsa ba. Billahi azimu, talaka ka gane cewar waye mai son ka, waye mai kinka.
Musa Magaji Gausu na bayyana hakan ne a lokacin da muka karɓi bakuncin Alhaji Gidado Ahmad Satatima da ya ce wannan doka baya goyon bayanta sakamakon wasu daga cikin al'ummar arewacin Najeriya ba sa tare da ita. Sai dai kuma ya ce Sanata Barau I Jibril ba shi da hannu dangane da waccan zargi da wasu ke yafa masa.
Ba ƙudiri ne da Barau ya kai ba, wannan tsari ne na wato gwamnatin tarayya, shugaban ƙasa shi ya kai wannan abu, kuma 'yan majalisun nan su ɗari da kusan tara suke ta tattaunawa a kai, wasu suka yadda, wasu ba su yadda ba. Amma dai ni ina ba da shawara, kuma duk waɗanda suke zargin Barau Jibrin su ma daina ɓata lokacinsu suke. Ba a taɓa shugaba ɗan siyasa wanda yake son ya ga talaka ko al'ummarsa sun samu sauƙi irin Sanata Barau a faɗin Najeriya ba. Saboda haka wannan ƙudiri shugaba Bola Ahmad Tinubu a yanayin da ake ciki a dakatar. In ka duba, in aka shiga walwala, ana cikin sauƙi, ana cikin jin daɗi, duk da cewar shi harajin nan akwai mutanen da aka keɓantar waɗanda za su biya. Ba magana ce a kwankwasa gidanka a ce kawo kaza ba, a'a, akwai masu kamfaninnika, akwai manyan 'yan kasuwa waɗanda suka ci suka tada kai, su ne da masu manyan motoci da abubuwa da dama. Ni musamman na zauna a Lagos, na san yadda ake karɓar haraji, na san yadda ake kokowa wajen yadda za a tattara haraji domin a ci gaba da yi wa al'umma aikace-aikacen da ya dace. Saboda haka a wannan lokacin wannan magana ba ta da wani amfani.
Alhaji Gidado Ahmad Satatima na barin fagen muka karɓi bakuncin Alhaji Auwalu Soja Bakin Wafa da ya zo da waɗannan kalamai.
Mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa wannan doka da ake shirin sa mata hannu, doka haraji, wanda bisa zargi ba za ta amfani arewacin Najeriya ba. Dama arewacin Najeriya an kashe mu ta kowace hanya, tattalin arzikin ƙasa an kashe mu, harkar tsaro muna cikin tashin hankali. To muna kira ga wannan gungun rukunin mutane da na faɗa su yi duk yadda za su su daƙile wannan harka, kada su bari wannan harka a fito da ita. Ko da ma wasu suna tunanin cewa wannan harka alheri ce, mu bisa zargi Harkar nan ba za ta zama mana alheri a arewacin Najeriya.
Amma Alhaji, ana ganin kamar ai akwai guda daga cikin masu gidanka, Sanata Barau, da suke so su tabbatar da wannan tafiya akan haraji.
A to, wannan kai ka san shine mai gidana, amma ni ban sani ba. Amma ina tabbatar maka da cewa ba Barau ba kowaye, in dai dan arewa ne, yadda aka sa hannu aka tabbatar da wannan doka, Malam Aminu, ka sani kujerarsa ta salwanta. Ko me yake nema, ba Barau ba, ko me yake nema a arewacin Najeriya, in dai ya sake ya bari wannan dokar ta wuce, domin mu za ta cuta, mu 'yan arewacin Najeriya mu za mu shiga tasko. Ina tabbatar maka da cewa kowa ya sa hannu kujerarsa ta salwanta.
Alhaji Awwalu Soja Bakin Wafa kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wani lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.